Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da bibiyan mu da kuke a koda yaushe. A yau a wannan fili na gidan damben jihar Kano, yau gani ga abokanan aikina. Na farko gani ga D Malam Abbasu, ga kuma wato Dambakarta Nigeria, ita ma muna tare da ita a wannan fili, ga mazaje Tirado, duka muna tare da su a cikin wannan fili. Da farko a yau za ku ji tattaunawar mu da ni da wato Mamman Bashar Ɗanliti, wanda da yawa a baya dukan kun san yadda muke shigowa cikin wannan fage ake baje koli akan ɓangaren harkar wasan damben gargajiya. Mamman Bashar, barkanka da shigowa cikin wannan tattaunawa.
Musbahu duniya sai Allah, Musbahu duniya ba ki cika.
To alhamdulillah Mamman Bashar, masu kallon sauraron mu suna biye da mu, wanda da yawa sun saba bin mu a koda yaushe. Gashi yanzu an gama damben jihar Sokoto na mota, wanda an gama na Kano, an gama na Sokoto, wanda a baya idan ba mu manta ba mun ji kun yi alƙawarka kamar kai da shi aminin naka wato Tambuwal ɗan Sokoto, wanda kuka ce idan Allah ya sa aka gama wannan wasanni, wato akwai shirye-shirye da kuka shirya wanda za ku yi na ɓangaren su kansu 'yan wasan, wanda aka ce za a fitar da zakara wanda za a ba shi maƙudan wasu kuɗi wanda da yawa wanda abin da ba a taɓa yi ba. Ko me Mamman Bashar zai gaya wa al'ummar duniya da wannan shirin da kuka yi, kuma sun zo da ido suna ganin suna sauraron mu?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musbahu duniya, duniya ba ki cika, kuma duniya sai Allah. Ka dai same ni kuma muna ta za mu dan tattauna akan wasu abu dan da dai ɗazu a gidan dan muna dan yi sharshi saboda abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Na farko, ko mutum ya ƙi ko ya so, duniya akwai kowa, akwai na gaba da shi. Ko me kake yi a duniya akwai na gaba da kai, wanda idan karatu kake akwai na gaba da kai, in kwasan kashi kake ma akwai na gaba da kai, in tusa kake ma akwai na gaba da kai, in dai an ce a wani ita za a saurare ta. Dole ne mutum ko ya ƙi ko ya so ya jinjina wa jihar Kano, kuma ko baka son jihar Kano dole ka jinjina wa jihar Kano, saboda lokacin ba mamanci shekaru na baya da suka wuce, dan ban ma da kake ganin sa, iya ƙoƙarin da aka yi zama cewa aka yi ƙoƙarin a jawo ƙara yawan yan kallo don ci gaban dambe. To kaga ai an yi ƙoƙari fiye da yadda baka tsammani, kuma ana tufka ne ana warware ta, saboda akwai mutane da suke da ƙungiyoyin damben da supporters ɗin da kuma masu son ƙaunar damben. Akwai waɗanda su ba wai ci gaban damben suke so ba, kuma an san da duniya ba ta yi ba hasada, amma ba ci gaban damben sai mun zo da abubuwa da yawa wanda ya kamata mu yi, amma dole ne yanzu ta kai duniya sai mun tsaya mun nutsu mun ga menene ya kamata. Idan mun ci abu kaza, to shin abun nan ya za mu yi shi? So dole abin da ka ji zaka yi na abu na alkhairi, sai ka samu mutanen banza wanda ba alkhairi suke nema ba, yaran su bata. Mun riga mun ce fair play, za mu yi fair play, za mu ba da Ballon d'Or na dambe zai kai kamar za mu bashi miliyan 1 wannan shekarar, sannan kuma za mu ba na biyu ba 500,000 a wannan ƙarshen wannan shekarar. To amma na ga waɗansu daga ciki ba su son gaskiya, ba sa son a faɗi gaskiya. An tambaya cewa in an ce wani za mu sai tantance akan wani shine wasa, kuma wasa idan babu hamayya babu wasa.
Haka ne.
Sannan kuma mun zo mun yi magana akan cewa za mu yi haɗa wani ƙaramin competition wanda ya kamata, tun da yanzu ƙarshen shekara ya zo, an damuna ta wuce, sanyi za a shiga. Sannan kuma yanzu an kai lokacin da yanzu kana yin damben ma ɗan kallo ba su tafi da damben ba. Ka san shi damben lokaci ne, za ka iya zuwa kana ka tara ƴan damben kuma ba a san damben. Eh, akwai lokacin kuma baka da ƴan damben kuma ba a san damben. Eh, saboda an yi abubuwa da yawa a Najeriya wanda na harkar damben, an yi competition, an yi damben sarauta, an yi motoci, an yi adadin sau, an yi komai da komai. To kaga dole ne ya zama da cewa tunanin mutane da cewa mutum zai ga cewa to wani competition wanda ya kamata a yi wanda zai daga darajar damben. Eh, kowane wasa a duniya akwai abin da ake duba cewa ga me zai daga darajar damben. To amma akwai mutane waɗanda su ba wai ci gaban damben suke nema ba, kawai dai ya za a ce an yi a takalin ɗin damben ko an je an yi wani abu daban wanda ba daidai ba. Yanzu kamar jihar Birnin Kebbi, yanzu ka ga yanzu an ce an sa mota da mashin kuma an ba da a hannu, wani yasa wani abu da ci gaba. Eh, dan yan damba sun je sun buga wannan damban an samu nasara, wanda Allah ya bashi ya bashi, kuma a ce Yola su ma su sa ko ina a sa wannan jihohi
Jihohi dai cewa ko ina suna amsa kira.
Suna sa. To kaga wannan abu ne na ci gaba.
Wannan abu ne wanda yake Mamman Bashar, kamar mun sai abin da ya gabata a yanzu mun saki bidiyoyi da yawa, wasu sun ma fara yi waya sun ce sun ga Mamman Bashar a hargitse.
Abu ne na ci gaba.
To wai me ya bata ma rai tukunna?
Ba magana hargitsi ba ne ba, magana ce ta Dogo Mai Takwasara, dogon ginga, dan abin da ya samu na damuna da gidansa ya faɗi. To an zo an zauna da kwamiti na gida, aka cewa a to wannan mutumin da an yi alƙawari za a masa ajo don a taimake shi. Kuma abin da aka duba, muka duba muka solution din cewa me dalilin da yasa za a taimake shi. Na farko, an yi damba da yawa yanzu a wannan shekarar. Dogo Mai Takwasara babban dan damba ne, ya kamata a ce ya kama wasu kuɗi wanda suka kai 500,000 wanda zai taimaki iyalinsa kuma ya dan farfaɗo da gyaran gidan nashi da zai yi. To an yi damba a Kano na gwamna bai yi ba, ya yi damba sarauta bai ci ba, ba wani competition wanda aka sawa Dogo wanda aka ce Dogo ya ci. To ya kamata a taimake shi shi ma dan sai da kuɗi zai farfaɗo. Sai aka ce to shikenan, a kaɓa wannan abu na dan a masa ajo. An kira shi, an zauna, an yi sayar sakamakon cewa to gashi za a yi masa ajo. Dalilin abin saboda akwai 'yan dambe waɗanda suke jihar Kano waɗanda su ma sun cancanta a masa ajo, su ma 'yan dambe ne, kuma su ne suke tsaya suna bugawa. Ya za a yi shi? Dole za a ga masa dalili na cewa za a yi masa ajo. Dan dalili masa, an ba dalili an zalunci waɗansu. To an faɗi dalilin nan, kuma aka zo aka ce to mutum da aka ce yanzu kamar Dogo an ce ya bar dambe, ya bar dambe, to idan ana biyan shi a Edo, idan ka ce ya bar dambe, to waye da ba shi kuɗi? Ita gwamnati ba ta biyan mutum baya aiki. To shine muka ce an sa masa dambe. To amma daga haka waɗansu mutane waɗanda ba sa ƙaunar jihar Kano ko ba sa ƙaunar ci gaba, ɗan liti riga ya gaba, ko kana so ko ba ka so, ɗan liti ka ce wai ba zai ci gaba ba, ɗan liti ya ko yanzu kafin a ce wani ya taso ya yi abin da ɗan liti ya yi, ba za a sha wahala. Ko kana so ko ba, jihar Kano ta gari ne mai albarka, gari ne wanda Allah ya masa albarka. Duk ɗan dambe daga shekara 15 zuwa yanzu, ba wani ɗan dambe da yake Najeriya wanda zai ce zai yi sunan dambe bai zo jihar Kano ba. Kuma da ka ce ka bar jihar Kano, za a ga kuma abin da ya same ka, za ka ce dambe ya tafi.
To me sirrin?
Sirrin abin da yasa gari ne wanda Allah ya masa albarka, kuma tunanin shugaban jami'ar ba ɗaya ba ne da wani. Da ka duk wanda ya ce mutum cewa jihar Kano, to zai shi abin da zai gani, zai ga cewa zai dan ba zai tsine komai ba, zai ƙara dambe kuma ya tafi a banza. Saboda amma me yasa ba za ka iya samun wani abu da dunkulalle ba? Amma waɗansu suna maganganun su cewa a jihar Kano sun ce wai an sa wa Dogo ajo. Waɗansu ƴan dambe an ce su dogon dogo sun je wasu sun sami Alhaji Yahaya Kaci Ankari, sun samu ƙungiyar Gurmaɗa. Alhaji Yahaya sun ce masa a wai ya su ɗan liti in sun zo jihar Kano ɗan liti yana musu wulaƙanci. A cewa fa ba fa bakin su na ji ba. Shi Alhaji Yahaya ya faɗa. A ba in sun zo jihar Kano ana musu wulaƙanci. Da haka ya za a yi a ɗauke ajan nan na Dogo Mai Takwasara daga jihar Kano, ko kuma an sa wa Dogo ajo ba sai sun zo. Kaga tafiya ce mai harshe biyu. An hana su zuwa jihar Kano, kan su ƙara zuwa jihar Kano. To ga yanzu an sa Dogo ajo.
To.
To ga dole su zo jihar Kano. To amma sun suka ce to ai za ta hana su zuwa jihar Kano? To a je a cewa an hana Dogo ya karɓi wannan ajan. An ɗauko kuɗi an bashi, an ɗauko 300,000 an bashi, an ce ya bar jihar Kano ya rabu da wannan ajan. Wasu kuma sun ce a ai dan ba za a yi damban mota za a yi a birnin Kebbi, ya zo tattara yaran na a birnin Kebbi. Ai don wace tattara yara, waye zai gaya wa magana wanda zai ce masa ga yadda shi ma ne ma yake yi, tunda an sa shi ma za so ya ci. Tunda bai bari ba.
Haka ne.
To kaga wannan magana ce ta magana banza da magana teburin mai shayi. An ce ya bari, an ce ya bar jihar Kano.
To wato sarki, magana da kila wakala shi kenan.
Ya to
Tunda kai baka ji daga bakin su ba.
To daga bakin sa, a to baka shi ba, sai gashi wannan magana ta aiki gaskiya ce.
Haka.
Dogo ya faɗa da kansa, ya gaya wa Aminu Cuwa-Cuwa, ya ce Alhaji ya hana shi, ya ce ya bar jihar Kano.
A su 'yan damben da suke cewa idan sun zo jihar Kano ana yi musu wulaƙanci.
To ai ba za ka ji da bakin su ba, amma mun ga cewa lokacin da muke damben mota ma an kira su, muna da boys boys, an kira su da cewa su bar jihar Kano, kasu zo jihar Kano, kana idan mun wannan abin da su. To kuma za mu ce a'a ba, ai da mun shi kasuwa idan ka kafa sai wanda ya ga dama zai zo. Idan mutum baya ra'ayin ka ba zai zo ba. Idan kuma na ra'ayin sa ba wanda zai masa dole, balle combat ba dukan mutum ake yi. Ni na kira ne kuma nace ba zan zo ba, ba laifi ba ne ba. Ko kuma zan zo ana yi ma ce na janye irin abin da garkocin da yi, wannan ba laifi ba ne ba. Amma dai idan ka ce za a yi ba za a fasa ba. Dogo an ce ba za a yi masa, sun ce masa ya koma ya tafi, ba za a yi masa ajo abin da sun ɗauki kuɗi sun bashi. Ko ba gane ba. Kuma ƴan wasan Gurmaɗa, manyan ƴan wasan na Gurmaɗa ana su zuwa jihar Kano. Tun muna son yaran, yaran muna so mu za mu rene su.
Su ƙananun kenan masu.
Su ƙananan wanda aka banza da shi mu aka mana shi, mu jihar Kano asis ne.
Wato in dai yaron yana ƙarami za a raine shi ya zama.
Za a rene shi mana, ko ba gane ba.
Eh. Eh.
Kuma za a yi shi ne kuma mun ya fito gidan da mana ce to duk wani ɗan dambe da aka rene shi a jihar Kano dole ne ya kare mutuncin jihar Kano. Kuma shi ma idan ya ce ba zai kare mutuncin jihar Kano ba zai ƙara gaba. Muna da yara wanda za mu ɗauko mu dambe da su, irin su Gurma ɗan ƙasa, irin waɗannan yaran set ɗin su ya waɗannan yalo su wane ne. Kuma Akwai yan haɗin sa nan wurin. Mu dan jihar Kano ba sai da gwani ba. Ka gane, mu ne za a zo a buga abin sai da za mu haɗa damben kuma a zo a saurari wannan damben kuma a biya kuma a zo a wannan yi mu tana nan inda take. To dan haka magana ce ne lokacin muka ɗauko shagon Audun Tunga. Shi da ake zagi an ce shagon Audun Tunga munafiki ne, kaza da kaza kaza. Da mu an masa haihuwa ko ba shi ma to ga masa mai ajo.
Ajin wancan shi.
Ajo muka mai shagon Audun Tunga ba za mu bar gurma ɗan ba ne, mu ma gurma ɗan ne. Ko ga Allah gurma ɗa.
To. Akwai ma ba za ga ma.
Ni ne gurma ɗa kuma na ƙanahi ma.
Eh. To ya ake ka zama gurma ɗan?
Dole ne ka ga duk wanda yake zamani yanzu a cikin gurma ɗan nan, wane ne wanda ba zai kama hannunsa ya mai wahala ba? Babu. Dukkan yara na ne. Waɗanda kuma ce ba yaran ɗan liti ba ne shi ba champion ba ne.
Wato inda mutum ya ansa sunansa champion.
In dai ansa sunan champion to dole yaran ɗan liti ne. Ko ba gane ba, ko ana so a wannan iskar dole sai ka bi za a bi ka. Ko ba gane ba, dole sai da na gaba na ba zai samu. To da haka muka ce wannan ajin mun ɗauke shi mun ɗora shi kamar wurin shagon Audun Tunga. Za a yi masa shagon shi ma wannan kuɗi an bashi. An ce tafi za mu canza.
Za kuma
shi ma duk taimako ne ai. Kuma shi ba a cikin layin ajo. Amma daraja an yi masa haihuwa ya samu iyali, kaga muka tuna masa wannan abu da. To da haka muna fatan cewa in Allah ya da sati mai zuwa za a yi wa shagon Tunga ajo.
Sarki Mamman Bashar Ɗan Liti, sai abu na biyu wanda da yawa mutane sun ga ko wani bidiyo wanda ya bulla wanda ana tunanin cewa daga ƙungiyar ku ta su ƙungiyoyin dambe wanda kuka tura Ali Zuma, wato shi ma dai mun sai yana daga cikin ƙungiyoyin ku wanda har ya fito yana nema wata alfarma, yana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, wanda ba mu sani ba cewa ku ne daga ƙungiyar ne ko kuma ya abin yake tukunna.
Na farko ta ma yau na yi maganar ta. Na farko shi maganar da yake yi magana ce yake yi sai dai a masa uzuri. Ka san duk inda duniya kake riƙe da kambu na al'umma ya kuɓuce maka, to sai ka samu abubuwa daban-daban. Sai mu yi masa fatan cewa Allah shi dawo da shi kan daidai. Na farko wanda zai yi amai ya lashe. Wannan magana da yake ta magana ta shari'a, shari'a. To shari'an nan da ake magana shi ne ya fara bakinsa, kai da kanka ya kirawo ka Musbahu. Ya kira ka ya ce maka Musbahu.
Ya kira ce a
Ya ce Musbahu a gaya ma sako.
A gaya ma.
Ni a gaya min sako. Ɗan Liti ya faɗo ya ɗauko faɗin da ya fi ƙarfinsa. Cewa yana so ya ja da Alhaji Yahaya ba da Alhaji Tanko ko da Aminu mai unguwa, shekarar bana sai an ɗaure shi. Haka ya faɗa ce ka ba da sako kuma ka bani sako. Sai na gaya mana sai na dariya. Na ce to ina yin inda za su fito, sai na ji labarin cewa a an ji a yi ƙara a birnin Kebbi. Na farko abin da ke faruwa a nan jihar Kano aka yi lokacin bara wacce wata gwamna Abba Gida Gida, wanda suka rage a Gurmada, shagon Auren Tunga, Bahagon Alikawoji da shi da Dogon Sarka, waɗansu suka rage. Kudu suna arewa suna da uku, waɗansu suna da uku. Amma saboda faɗan tsakanin Alasan Garko Bahagon 'yan sanda da shi da Dani, aka zo aka ɗebi 'yan dambe na jihar Kano za a yi semi final ba, aka kwaye suka baki ɗaya, an sa da aka ɗauke su aka je aka kai su Maraban Nyanya.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. A saboda damben jihar Kano ya kare. Ba a san damben jihar Kano, a ɗan zai samu kuɗi ko kuma jihar Kano damben zai ci gaba. Amma da ke jihar Kano tana lissafi, sai muka ce to ya lami, sai muka ɗauko wato ya best loser. Su je su yi ɗauko best loser muka sa, sun ɗauki ƴan damben. Kuma ƴan damben suka zo aka yi wannan damben magasar, su ba su ba su sun ci ba. A taƙaice ma an je an biya tara abin da aka ba yaran naira 30,000 30,000. To ka gaya min yanzu an ba yara naira 30,000 30,000, an cuce su ko ba cuce su ba? An cuce su. To tunda ba ana su yi gasar kuma ba mamaki a cikin wannan zai ci, wannan zai aje wannan record din, aka hana shi.
Zai iya
Yanzu kuma an zo an saki, an zo final na mai girma gwamna kuma again. Aka zo aka ce a ai an ɗauko, an zo an faɗa tsakanin Alƙanin Bello ya yi dambe da shi da Bago Ali Kawoji. Ai an haɗa kuɗi naira miliyan 1.5. Su ita ƙungiya haɗaɗɗe ƙungiyar ta haɗa naira miliyan 1.5 ta bawa Alhaji Salatu Ɗakin Gari. Ya zo jihar Kano. Kuma kafin ya zo mun riga mun kallata a complain zone 1. Mun riga mun cewa tawa yana so kuma yaran da kowanne ba da mun da ya ce da mun an hana su zo jihar Kano. Sai da aka bi kowanne an bashi naira 100,000, a bashi naira 30,000 wanda zai hawo mota, 100,000 ya bar gidansa. Duk haka aka yi yaran saboda an sanar cewa akwai takun saka na cewa za a hana yaran su. To amma an baka ba mutum an ka hana shi ka bashi arziki mana. In ka hana mutum ka bashi arziki mana. Ko ba gane ba. To daga baya aka zo Muka kai wani abu na ɗin kwatsam magana da ake faɗa sai gashi ta faɗo. Ah, an ce ai zai zo ya ɗeba ƴan damban nan. Ni ban yadda ba. Amma ya riga na yi report, na rubuta letter a complaint cewa da mun abin da ya faru bara kaza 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 kaza, na tura. An ce tun ran da ya zo a yi magana a kama shi. Yana zuwa ya zo ya tattara da dare ƙarfe 2 na dare ya sauka a jihar Kano. Ya je tattara ƴan damban nan da safe ƙarfe 6 na safe. Ya tattara ƴan dambe gabaki ɗayansu ya zuba su a mota, sai da ya fita da su can asibitin Zana. Ya zauna da su fi awa ɗaya ga mace ai ga yana mata tattara ƴan damban. Ya zo da kama shi. Da muka je wannan wani muka je zone 1 da shi cewa mutane suna kira na da su gurma ɗin da waɗanda suke da Alhaji ya ke da suna Alhaji ma da ɗaya Deja. Shi da kansa kira cewa da Allah da Annabi kai haƙuri, ce to na yadda zan haƙura. Da ce amma na ba su 850,000.
Su ƴan damban da
su ƴan damban kwana 4 kenan na ba su 100,000, kwana 3 na ba su 850,000. Ba ni 850,000 ɗina. Saboda wanda na ba su ka tafi da su, tunda ko na tafi gidana na kwanta ma ɗaya da su za ka yi. Da ka ni ban yadda ko ba haka ba a kai mu kotu. Tunda ba yayanka ba kai kawo su ba, ba yayanka ba ne, ba yake ganin su ba, in wani lafiya ta zamani ne. Aka zo ne wannan kira na wannan kira ne, ya koma gefe, zai koma gefe da shi, ya ce da Allah ayi haƙuri wannan abu kaza kaza, ce to ba da kuɗi na, ya kai mata rasu kuɗi na naira 850,000. Muka zo muka gaya wa 'yan sanda cewa 850,000 ɗin nan, 850,000 ɗin nan ya bani kuɗi na, ya zo da nan masa haka na bai da police da ido nan wannan ya da waɗansu tafi da su diye to shi an zuba lokacin nan me yasa bai magana kana ɗaya yan dabba je aka yi masa ba? Aka ɗaya yan dabba aka yi masa, suka tafi da su. Wasu suka ce ba su je ba, mana da shi da Shago Audu Tunga suka ce ba su je ba, kuma mana ɗin nan da Shago Audu Tunga da shi ya ci naira miliyan 2 a jihar Kano bata ba gidan suka kai ba, ba kibe ya kai ta ba, mana da ya samu naira miliyan 1 gidan na kai ba kibe ya kai ta ba, kibe ya kai gidansu. Ko ba gane ba. To aka zo daga baya wannan magana da kaje na gaya mace cewa na zuwa ba shi aka zauna Ali Zuma da shi aka bi din za a rubuta din littafin za a kai littafin kotu. Da aka zo annan jihar Kano ya kamata jihar Kano aka yi abin nan su kai Abuja mana su kai, amma sai aka duba cewa a'a ai bari a je birnin Kebbi, ai nan a can ne gurba da suke a ɗauki ba ka ɗauki arziki ka kai ba, kana so ka raba birnin Kebbi da arziki wannan miliyan 3, amma ka ɗauki shari'a ka je ka kai. To an kai shari'a birnin Kebbi ba labi ba ne ba, duk Najeriya ce, kowane ɗan Najeriya ne. To na farko yanzu ana shari'a, ni ba fito na ce in ba ni da aka yi ƙara kuma ana cewa ni in kira wani in irin ta Ali Zuma don Allah don Annabi wani ka yi haƙuri ka yafe mini, ko kuma a'a dan Allah ni zan yi wannan dan ta aifa irin waɗannan ba ne ba. Na san ra'ayi ina na da ɗan na nake a tsaye, kuma ni ɗan ƙasa ne, sannan na isa kuma ɗauri ko ba gane ba. Kuma zan ba haƙuri ni kana ga ka da irin wasa na mai maka afuwa ma, kuma ni zan zo ina baka haƙuri, baka haƙuri me. To abin da shari'a take ciki ana shari'a, ita kotu ba ta wasa, ba a yi mata wasa, kuma mun tabbatar da mai shari'an nan adalci zai yi. Da kuma ka zo ka ce a'a ka je ka zauna da mutane, kuma ka zo ka zauna ka ce wai wani ne ban da gaskiya, to rashin gaskiya ta sai ka bari kotu ta ba da gaskiya, ta ba da rashin gaskiya. Amma ka zo ka ni ba ni na koka ba, amma na maka uzuri saboda a halin da ake ce, amma dan liti bai aiko ka ba kuma bai samu mutane da wasan kira ni me yake faruwa, ni na ban yi magana ba da saboda bisa abin da yake kotu ba a zuwa a yi magana.
Masu kallo za su ji ka ce da shi aka zauna, ko Mamman Bashir aka yi san da shi aka zauna.
A to me yasa tun kafin a je aka yi karata yake ya ba da sako a biya muni, kai ya ba saƙon ma gaya muni in ba zauna da shi ba tun kafin ma a kawo masa maci ana neman naira miliyan 43 ake nema hannuna.
Ba ka ganin harshashe?
A to wannan kuma harshashen shi ni ma ina gasa da harshashen haka yi. Kuma yanzu da zai ce waye san ana shari'ar, yau wata nawa ake shari'ar, waye sani? Ka da bakin alif ya faɗa akwai mutane waɗanda manyan mutane sun ji wai kaza ci saboda ba a kai maganar kotu, ita kotu ba ta wasa, ba a yi mata wasa. Idan abu yana kotu baka zuwa kai wata magana, amma kila turo shi aka yi dan ya fasa abin wani ya ji, ya sa mutane suna ta kira daban me yake faruwa kaza da kaza, ba wani abin da yake faruwa sai abin da kotu ta ce. Muna nan muna sauraron kotu ranar 15 ga wata kotu za a zauna. In kotu ta ce mu ne ba mu da gaskiya, to sai mu je mu biya miliyan 43 da ake nema a wurin mu, ko kuma kai mu gidan yara a ce. To da haka ni ban aiko shi ba ko ban sa shi ba, shi ma kuma ya faɗa. Wanda yake ƙaunata yake tambaya ta wai na turo a ni ban aiko shi ba, kuma ba wani wanda zan je ce zan ba haƙuri tun ni ban haɗa da kai ba ko ba gada. Amma yanzu ta nuna cewa a ai tun da ya fasa ya ce Alhaji Yahaya kaza, to kaga ya san da cewa su ne ba da ba Alhaji Sarauta ake ƙara ba, kuma da Alhaji Yahaya ake. Allah ba da sa'a ko ba gane. Kuma ga an gashi can birnin Abu a Sokoto yana magana cewa an ɗauke damban sarauta daga jihar Kano Ba za a ƙara dan masarauta a jihar Kano ba.
In ji shi
In ji an jihar ya karɓar kanta ya faɗa mana. Ya ce ai za a koma jihar Kano, za a je, za a koma jihar, an koma Sokoto. Ai ba laifi ba ne in an koma Sokoto, amma why not? Wai ba bakin ciki ake a koma Sokoto ba. Ni da kai ma zan masarauta na daina, zan kirkiro dan wani abu daban in yana da rai, kuma in ban da rai kuma shikenan. Eh, ba wani abu ba ne ba, abu ne na ci gaba. Dole ƴan ƙasa za a duba sarauta, za mu da can, za mu da can wurin, za mu da can wurin. Nan gaba ma gwamnati za ta karɓa, za ta zuba kuɗi gwamnati. Kuma kwanan nan muna da kofin shugaban ƙasa idan Allah ya yarda.
Na shi shugaban To ya kuke tsare-tsare ko?
Na shugaban ƙasa, eh. Ai idan Allah ya yarda akwai mai ba da shugaban ƙasa shawara ta harkar watsa labarai, kuma ya yi magana da akwai manyan mutane da ya magana yan wanda suke bayan shugaban ƙasa, kuma Seyi Tinubu ya ce in Allah da zai ba da motoci guda biyu ko uku. To kuma yanzu sai ka mutum zai nema, sai mu sa ƙananan yara mu zo su ci abin su arziki su tafi gida. Ko mutane sai labari wata rana ko ka so ka gamu ba ka ganin mu, eh, ko kana cikin kabarin mu, kuma cikin kabarin mu.
Shi ma na shugaban ƙasa a jihar Kano za ko Abuja za a yi?
Ai ba mamaki, shi ne muka ce ai yanzu a jihar Kano ta wuce yanzu, tunda ai adawan nan kullum aka zo jihar Kano za yi, kuma yan wasan ne suna bibiyar mu 100%. Za mu koma Yola, za mu koma Yola, za mu kafa dambe.
A Yola.
A Yola in Allah ya yarda. Eh, za mu kuma wata jiha kuma za mu kafa dambe. Yana za mu aje idan kai ka ji nan din mu da ba a so idan ka ji nan din in namu ne kai mu tura ka can ka je kai Yola wala ka je tana da an haɗe ba a san ka ko mene wanda yana buɗe kuma
Yawo za a dinga kenan daga wannan jihar.
Ai akwai lokacin da yanzu dan ana tsangwamar ka, ana cewa a'a ai ba a so ka zo kai dan ba a nan, ko kuma an hana kai dan ba a nan wurin, ka zo ka zo idan kana buƙatar din da buƙatar ya yawo, ai ya dan shakata, ya je nan ya ƙara shakata a nan wurin. To ga yanzu idan muna da wani nation ya ga mai tafi can wurin, wani ga mai tafi can wurin, can inda abin da muka ce shine za a yi. Eh, to da haka bari nan muna shiri saboda jihar Kano yanzu muna da ma'aikata da muke su wanda suke nema abinci, ma'aikata banda yadda mutum 42. To kaga wannan kamfani ya bunƙasa, da haka za mu tura ko ina idan Allah ya da za mu kafa shi ka zo a dambe. Eh, in ya so.
Mamman Bashir, duba da yanayin lokaci, za mu ce wani saƙo ne naka na ƙarshe wanda za ka baya musamman su 'yan wasan damben da masu kallo ga baki ɗaya?
Sako ne wanda yake ƙaunan mu, Allah shi ƙara masa lafiya. Wanda kuma ba ƙaunan mu, ba mu bishi da mugun abu, Allah ka bi mana, ka yi mana maganin sa. Wanda duk yake ƙaunar mu kuma yake son mu ci gaba, Allah ka ba mu ilimin da za mu taimaki mutane. Wanda kuma duk baya ƙaunar mu, Allah ka yi mana maganin sa. Ba mu ne ba, Allah ka yi mana maganin sa, abin da za mu ce kenan. Kuma mun tabbatar da cewa Allah zai yi. Eh, saboda ba yau muka saba ba, mun riga mun saba ganin irin gwagwarmaya irin wannan. Waɗansu da yawa ma sun faɗi, wani gidan nan ba sa iya zuwa. Amma dai ya kamata da mutane ka tsaya, kana son mulki, idan kana so je ka dambe.
Shi damben kansa.
Ka ɗan mana, idan kana so ka yi mulki, ka yi da kake so, je ka dambe. Ko kuma ku haɗa ƙungiya ka ce ai mun kama gidan dambe, mun kama gidan dambe. Yanzu ba a ta kai ba haɗa ƙungiya ba, za a je a kama gidan ba a Sokoto. Ina ne ma wato unguwa ne, wani gari ne Sokoto? Eh, nan kusa da Sokoto, wannan ya take da suna? Eh, idan za ka kafa wata ƙungiya za ta kafa dambe, to ai ta kama ta gani, in ta kama za ta gane cewa a wani rainuwa ne ko kuma wannan ko kuma gyarawa ne wannan. Kaga duk wannan abu ne da ci gaba. Mun sabu dole sai mu bari, ko muna so ko maso sai mun bari. Jiya ba yau ba, inda irin da ne ma ai mutum ba zai iya zuwa ya zo ce mini ko ka ce ka zo ka cikin social media ma ka je maganganun ka kai abin da ban mai maka na amsa ba. To amma yanzu an riga an girma, da fa dan muke ƙasar tuni kwata nake sakowa zo shi gidan dambe kafin ƙarfe 4 ko ƙarfe nawa an buga dambe da yawa, ba ruwa na da wani, ban san kowa ba. Eh, kawai dan dambe ke zan fita kanka ne kullum sai aka kara ta. Eh, amma girma ya sa mun aji. Eh, to amma duk da yaɓa da za ka yi, muna so muna da Allah kai mana maganin waɗannan mutanen da suke neman su ce za su ga bayan mu. Ba wai wani ko lokaci ne, wata rana sai labari. Musamman ko kai wata rana ko ka so ga ba ganin mu, ko mu so mu ganin ka ba mu ganin ka, ko kana cikin kabarin mu ko muna cikin kabarin mu, yadda gobe sai Allah kenan. Muna fatan alkhairi wannan mutumin da yake team authority.
Ya ma turo da sako a farko na so ma na manta ban abu ba, wato Alhaji Haruna Port Authority ya kuma turo da ₦10,000 ya ce a kuma baka.
To ka gani Alhaji Haruna, to Alhaji Haruna Port Authority, to kaga duniya kenan. Ka gani shi Alhaji Haruna Port Authority mutum ne kawai shi dai ɗan na burge shi, kuma irin su ne suke hana ni na yi collapse. Ai ba wanda baya shan wahala. Ai ina shan wahala a harkar dambe, tun da kan yan damba har mai ina shan wahala da wasu abubuwa da na damba ina shan wahala, amma irin su ba authority irin su suke ƙara mun ƙarfi. Sau za ga mutum yana ƙaunar ka.
Suna ƙara ma ƙarfi.
Suna ƙara mun ƙarfi. Eh, ka gane ko irin su Dr. Aliyu Modibo, irin su Professor Kawun Johnson. Professor ya ce shi ma yanzu ya aje komai, ya aje kayan aikin shi, ya koma gefe da yana kallo, ya ce ya aje duk wani abubuwa da yake da nan ya aje. To haka muke so ka zama uba, ka aje abubuwa ka koma gefe.
Ka mu da waɗannan 'yan banzan magana za mu da su. Wata rana sai labari. Muna nan dai, jihar Kano ita ce jihar Kano, ko ka ko ka so, jihar Kano ita ce jihar Kano.
Authority, sakonka ya je ga Mamman Bashir kuma ya yi godiya.
Yawa.
Saboda haka masu kallo, ku
A dab da ƙarshe, Musbahu, mai girma cewa me ya ja hankalinka an ga a ƙarshe kuma ka haɗa wasu dambe guda uku, manya-manyan dambe, me ya ja hankali haka bayan?
To ai misali, gobe idan Allah ya kai mu za mu yi dambe tsakanin Alasan da 'Yar Magi na ₦100,000 gobe.
Alasan Yar Mage.
Da 'Yar Magi Na ₦100,000 gobe.
Alasan da Sha'aban.
Garkuwar Cindo.
Alasan da Sha'aban.
Alasan da Sha'aban. Garkuwar Cindo da shi da Junior Ramadan.
Da Junior Ramadan.
Idan Allah ya kai mu gobe za a fafata ta.
'Yar Mage.
Sannan 'Yar Mage da shi da Dogon Bagon Zayyano.
Dogon Bagon Zayyano.
To kaga dambe ne wannan wanda za a yi. Dambe ne wanda za a yi, ai shi me yi shi ke samun arziki. Baka ji na ce ba akwai kuɗi? Na ce kuɗi ba za su ƙare ba sai da rai ya ƙare. Idan lokaci ya tafi, lokaci ka mutu, rai ya kuɗi sun ƙare. Kuma Ɗan Liti yana da mutane a Najeriya, manyan manya a Najeriya, da wanda suka san Ɗan Liti ba zai fito ya ce a wai ai ba mai so na sai wane. Ɗan Liti mai masoya da yawa, kuma ina godiya. Kowa ni sai so na. Da wanda zai zage ni, da wanda ya ce a Ɗan Liti abin da kai ba daidai ba ne ka gyara, shi ma so na yake, yana ƙaunata. Wanda ya ce maka a gida shi kanshi dan adawa ma masoyi ne. Idan ba dan adawa ma ba za ka yi haɓasa ba, ba za ka gane inda za ka kuskuren ka ba.
Gane inda
Amma dai adawar da ake yi, kada a dinga adawa a ce ɗan litin za a adawa, amma yaran da suke neman abinci, suke samun ɗaukaka, suke samun cigaba, ka ce za ka danne su, to ka cuce su. Dan muna ganin ƴan dabba da yawa wanda aka cuce su, suna nan yanzu a ƙasa, ba abin da ake iya musu. Irin su Ebola, irin su ɗan Alamba da Isanka, su wane ne, ga su nan da yawa, sautan ɗan ba ne su waye, ga yanzu sun yi collapse, ba wanda zai taimake su. To da haka lokacin zamanin mutum ya zo na zamanin, ya yi iya zamanin sa, ya buga damba cikin zamanin sa, kuma ka bar shi ya nemi arziki cikin zamanin sa, ka bar shi ya je inda yake so cikin zamanin sa. Wata rana idan kana ja ka ji ƙarfi, da ka ja ba za ka ji ƙarfi ba. Ka bar mutum ya je ya aikin sa, wani abu nasa, idan lokacin sa ya wuce, ya riga ya wuce. Mun yi da zamba irin su Kada, irin su Dan Kanawa, su Shamsu Dan Zaki, ga su nan yanzu suna da su sun kasa. Kuma haka muka cewa wani ma ka ce wani ya bar dambe, to bar dambe yana cikin buga, yana samun da baka yi asiri, ka musa kullum je buge babu mu tasowa.